Kar ku bari kanku ya kulle. Ga abubuwa shida da ya kamata ku sani game da ƙudurin kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Na ɗaya, shugaban ƙasa zai ci gaba da naɗa sufeto janar na 'yan sandan tarayya, yayin da gwamnoni za su ci gaba da naɗa kwamishinonin 'yan sandan jihohinsu. Na biyu, gwamnoni ke da alhakin baiwa kwamishinonin 'yan sandan jihar su umarni kan harkokin tsaro. Na uku, rundunar 'yan sandan tarayya ba za su riƙa tsoma baki kan al'amuran tsaron jihohi ba, har sai idan matsalar tsaron ta fi rundunar jihar ko kuma gwamnan jihar ya nemi taimakon rundunar 'yan sandan tarayya. Na huɗu, babban birnin tarayya Abuja zai ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon rundunar 'yan sandan tarayya. Na biyar, ko da an gama yin dokar 'yan sandan jihohi, ba nan take za su fara aiki ba, sai kowace jiha ta cika ƙa'idojin da majalisar tarayya ta gindaya kafin a bata izinin fara ɗaukar 'yan sanda. Na shida, rundunar 'yan sandan tarayya za ta ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro a kowace jiha har sai jihar ta kafa nata rundunar kuma ta fara aiki. Shin kuna goyon bayan wannan ƙuduri na kafa rundunar 'yan sandan jihohi a Najeriya? Ko kuwa kuna da shakku kansa?